Kukan jariri nake ji. A nan ɓarin ne ko a nan?
Allah kai ne mai rahama mai jin ƙai ya Allah. Allah ka kare min wannan yarinya ya Allah.
Ba a ɗaukar jinka ranar tafiya. A nan ne ranar take da rana, a komai da irin lissafin biri yake yi. Garin da aka ce damuna ta sauka, tabbas lissafinsa ya ƙare.
Agolace, agolace.
Alhaji, ni fa na kasa gane wannan al'amarin naka.
Ni kuma na gane ba. Wato na lura ke so kike in bari bacci ya ɗauke ni a harbe ni kamar yadda diki ta saka a zuciya.
Kaga ka saki kama kaman nan fa ka kama Allah.
Gashi kuma Alhaji, duk mutanen da ka aikata wannan abu gaba ɗaya sun mutu.
Dan Allah nan ba me yasa kai Allah samu wai kai ni wani lokaci baka da kan gado wallahi tallahi.
Wa zahabal badila innal badila kana zahuqa. Wani jini min fir'auna wa mali.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Abin tausayi, agolace tana hawaye, agolace ta shiga yanayi, agolace na babu daɗi, agolace.
Ni ba wai bana son ka ba ne, amma kawai ni ba zan taɓa son abin da Amira take so.
Amira kuma, I don't have feeling for her, bana ƙaunar ta ko kaɗan.
Mutumin ne fa da halamun kamar ya fara soyayya, amma ban da tabbaci.
Daga yau za ta dawo bata da kyau. Zan kona fuskar ta da acid.
Acid! Amira, me kike buƙata a wurina? Menene matsalar ki?
Hamida, ke ce. Ke ce matsalata Hamida, ke ce.
Da masu iya magana sun ce somu somun hauka zub da yau.
Sam sam ban ji daɗi.
Ba fa bare ba ne ku, uwa ɗaya uba ɗaya. Hauka ne?
Wani irin tayi ka ko dai tayiyo ne kai da kake shigowa gida da faɗa.
Story Saminu Suleiman Bajinta, Screenplay Abubakar Ayyo, Executive Producer Saminu Suleiman Bajinta.
Shin da gaske ne kana soyayya da 'yar mai gadin gidan nan?
Gaskiya ne Hajiya.
Da me tafi Laila?
Hajiya, ina ga ta fita mutunci, ta fita kuma hankali, ta fita abu.
So what? In ta fita wa'annan.
Ina kuɗi na?
Za ki iya kwata ne?
Za ka ga abin da zamani 'yar hauce.
Sunana ne Hau, kuma ki bar nan gurin ko na tattaka ki a nan gurin yanzu nan.
Lokacin da na sa ka aiki, tsohon soja, an yi aikin nan kuwa?
Wato kai baka sarawa ba, to amma kai ba a wannan duniyar kake ba.
To shi rabon shine a jikin 1000 ko 500 da zan san shi.
Ba da umarni M Sagir Di Maradona. Da ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna A nan ne kadai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Bajinta Hausa TV.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gaskiya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwanka.
Wannan fa me faru?
Wallahi wani mai mashin ne yanzu muna can a zaune muna hira. Kawai sai muka hango ya buge shi kan mu tsallako ya gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kika ce ma? Imani ko? Ban san me imani ba, ko ba zan taɓa haɗa hanya da shi ba. Tun tasowa ta ban san waye mahaifina ba. Saboda haka ban san wani abu na jin kai ba. Kar ki rena min hankali, Zainab.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu shikenan na daina gani har abada. Rayuwata ta canja gaba ɗaya. Inda nake iya gurgurawa in tafi da keke na yanzu ba zan iya ba. Inda nake zuwa in nemo abin da za mu rufa wa kanmu asiri yanzu ba zan iya ba.
Ka daina faɗan haka baba. Za ka iya karya min zuciya.
Ba mai tashin shi cikinmu, wanda Allah ya hana ba mai sashi ya samu, wanda ya dogara da Allah ba ruwan shi da sammu. Rabbi dikirin tsikar imanin mu ya bar mu. Nazari na gama dukkan nazari, haƙuri ba kamar mai yin haƙuri. Daga
Rambo.
Talle ya aka yi?
Wata taba aka bani.
Na.
Ita ba lawud ba, ita ba kolo ba, ita ba ezet ba.
Eh.
Taban nan ja biyu ne, amma na kai awa 2 ina bacci a jangol.
Yaya sunanta?
Wallahi ban san sunan taban nan ba, amma zan tambaya dan tana da kyau.
A in dai wannan taba ce, abin da ifi bacci ma sai ta saka ka tun daga Lagos.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga wani an buge shi?
Ai, Mu kai masa doki.
Ni sauri mu je gurin nan. Ka duba don Allah, yanzu mutane ba su da imani. Ka duba yanzu yadda jini yake zuba a jikinsa. Ya buge shi amma ya gudu, maimakon ya tsaya.
Mutane fa da kake ganin su haka suke. Ba sa ɗoran ɗaukar, ba su mai da rai a bakin komai ba, inda ya mutu kuma da yake nan.
Kana da gani duk mutanen da muke tsayawa ko kallon mu ba sa yi.
Duba ka gani yadda jini yake zuba a jikinsa, in har ba a yi wani abu ba zai iya rasa ransa.
Alhamdulillah, kaga wannan ya tsaya.
Wannan fa me ya faru?
Wallahi wani mai mashin ne yanzu muna can a zaune muna hira, kawai sai muka hango ya buge shi, kan mu tsallako ya gudu.
Alhaji, ko dan Allah zaka taimaka mu kai shi asibiti.
Ba sai ka ce dan Allah ba. Ku sa shi a cikin mota.
Ok, to mu kama mu sa shi a mota mana.
A Alhaji, ka bari, kar ka ɓata kayanka, za mu kama mu sa shi.
Ma mun isa mu kama.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ku ba a hankali, ku ba a hankali.
Bismillah, ya Allah. Bara shiga. Yawa. Bismillah. Albarka fitowa.
Yau barka dai.
Ah.
Alhaji, sannunka da ƙoƙari.
Yau sannu, barka dai. Sannan ku fa.
Gaskiya Alhaji, ka taimaka da ka taimaka muka ceto rayuwar bawan Allah ne.
Karka damu. Alheri ai danƙo ne. In ka shuka shi, za ka girbe shi a gaba.
Allahu Akbar. Allah ya ba mu damar shuka alkhairi.
Yauwa, na biya duka kuɗaɗen jinyarsa da kuma duk wani abu da zai biyo baya.
Ƙwarai kuwa, ya biya komai.
Dama akwai sauran irin mutane masu adalci irin ku a duniyar nan, Alhaji.
Wato duk yanda duniya ta lalace, har yanzu akwai mutanen kirki.
Ga wannan sai ku riƙe a hannunku saboda wani abu da zai taso, sannan ya ɗan samu sauƙi sai ku ba shi transport ya tafi gida. Yau da Allah a kula sosai. Bara mu wuce.
To bara mu ɗan taka.
A'a, ku je ku duba shi kawai.
Allah ya kiyaye.
Duba shi.
Za ku iya zuwa ku duba shi.
To dakta.
Baba?
Na'am.
Ina da ganin naka ya fara dawowa kaɗan kaɗan ko?
A'a, Anisa, ba abin da nake gani.
Amma kuma mai maganin gargajiyar nan ya ce nan da kwana 2 ganin naka zai dinga dawowa a hankali a hankali.
To ga shi dai yanzu ba abin da nake gani, Anisa.
To kuma ba za mu gangara mu koma gurin mai maganin nan ba kuwa?
A'a, Anisa. Mu fawwala wa Allah lamarinmu. Duk abin da ya samu bawa daga Allah ne.
Daga Allah ne, daga Allah.
Amma baba, ka san cewa duk cutar da Allah ya sako da ita sai da ya sako da maganinta dai ko?
Haka ne. To amma ina so ki san ita cuta a yanzu dole sai da kuɗi za a iya maganinta. Mu kuma ba mu da kuɗi. Na ji kamar ana magana a waje. Tashi ki ce wa Talle ya je ya ga su waye.
To baba.
Wa alaikum assalam. Lafiya ƙalau. Na zo gurin Anisa ne.
Anisa kuma? Me tema?
Baka san ni ba ne?
Gaskiya ban san ka ba.
To shikenan dai, ka koma kai mun sallama da ita.
Amma ya kamata in fara sanin waye kai.
Ba ta gida ne?
Ka fara ban amsa abin da na tambaye ka tukunna. Waye kai?
Ok, to ka faɗa mata Malam Lukman ne.
To, Allah dai ya sa ba Mamman ne ya zo karɓan kuɗin haya ba.
To ai baba, lokacin nashi bai yi ba. Ba an yi magana da Mamman ɗin nan da sati guda zai zo ya karɓi kuɗin ba?
Kin kuma riga kin san Mamman. Zai iya zuwa kowane lokaci ma.
Ba ma shi ba ne ya zo, don ya ce min sunan shi Malam Lukman.
Anisa ce ta fita?
Ita ce ta fita, baba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ina yini?
Anisa, kina lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Sannu Anisa.
Malam, na san kana fushi da ni, don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
Ba komai Anisa. Amma me ya faru nake ta kiran wayarki baki ɗauka ba?
Wata mummunar ƙaddara ce ta same mu. Ƙaddarar da ba za ta bari in yi wannan tafiyar ba. Shi yasa ma na daina ɗaga wayarka, saboda idan na ɗaga wayarka ma ni ban ma san me zan faɗa maka ba.
Haba Anisa, wannan wace irin ƙaddara ce wacce za ta hana ki tafiya? Da na ga lokacin da ya kamata ki zo ki cike cike yana ƙoƙarin wucewa ba ki zo kin yi cike ciken ba. Sai na cike miki komai, kuma kin san na kira wayar ki ba ta tafiya kamar da na gaya miki. So yau ne kuma ranar da za a tafi. Shine yanzu da taƙaice ma zuwa ne kawai mu wuce tare da ke.
Babana ya haɗu da wata larura. Larurar da idon shi ta taɓa. An samu wani ya fesa mai sinadarin da yake kashe ganin ɗan adam. Duk duniya ban da wanda nake so sama da mahaifina. Kuma na tabbata kai karan kanka ba za ka bar ni na yi tafiyan nan ba. Saboda idan na yi tafiyan nan babu wanda zai kula da shi. Kuma ina tunanin idan na yi tafiyan nan hankalina yana can, ba zai taɓa kwanciya ba malam. Ba zan samu abin da nake nema ba. Shi yasa na zaɓi da na haƙura kawai in zauna.
Allah sarki. Anisa, ai da kin ɗaga wayar ta kin gaya mun Me yake faruwa? Dole zan fahimce ki. Kuma ita wannan gasar gasa ce wanda take buƙatar dole na tsoriki.
Haka ne.
Kuma a yanayin da kike ciki, ko ni ne ba zan so na bar mahaifina na tafi ba. Kuma ko da mun tafi tare da ke, dole na san ba za su samu abin da ake buƙata ba. To yanzu dai mu shiga sai na duba an ga jikin mahaifin naki.
A ai malam bacci yake yi.
To shikenan Anisa, ba komai. Kawai in ya tashi shiga da shi, in ya so na dawo sai shi kan duba shi.
Shikenan malam, na gode sosai.
Ba komai, Allah ya sauka.
Amin amin.
Allah ya rufa asiri. Madalla.
Yaya. Yaya. Lafiya na ga kana ta faman tunani? Magana nake maka kayi shiru.
Dole ne shiru. Maganar nan ce take ƙona min rai.
Subhanallahi. Me kuma nai maka?
Ya za a yi mutanen nan su zo ɗaukar ki za a tafi gasan nan ki ce ba za ki je ba?
Na faɗa maka cewa ba zan iya tafiya ba. Na bar baba a cikin wannan halin.
To amma kin san ni ina nan kuma zan kula da shi kamar yadda za ki kula da shi.
Eh kana nan, amma ni kuma bana nan. Kaga hankalina ba zai taɓa kwanciya ba.
Ina son ki sani tafiyan nan da za ki fa za ta matuƙar canja mana rayuwa. Amma kin ƙi tafiya, komai zai kasance a yanda yake, ba abin da zai canja.
In dai har sai na tafi ne na bar baba a cikin wannan halin tukunna rayuwar mu za ta canja. To wallahi tallahi sai dai ka taɓa canjawa har gaban abada. Ba inda zan je.
Ai shi kenan. Talauci ya kashe mu.
Babana shine duniya na. In ba shi bana buƙatar komai, bana buƙatar wani canji, ƙara in dawwama a halin da nake ciki.
Anisa.
Na'am Abba.
Ya na ji kuna sa in sake da ɗan uwan naki?
Sannu da fitowa.
Ba komai Abba.
Lafiya dai ko?
Ba komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya Abba?
Baba, me yake faruwa?
In na tuna cewa mutumin nan zai zo karɓar kuɗin haya yau.
Yau ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. A dalilinka na shiga haɗarin da ban taɓa shigarsa ba, sannan na ɗauki kasadar da ban taɓa ɗaukar ta ba. Kai ɗin nan ka sa na aikata laifuka munana da manya, musamman laifi babba irin na ƴa mace. Kama daga satocin wayoyi da kuma sauransu. Na fa shiga siraɗin da bai wuce tsakanina da hukuma taku ɗaya ba, amma na sha. Ka sani cewa saura sati 2 aurena, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka. Bayan kuma kai ka sanar da ni kamun alkawari cewa idan har na gama maka aikin za ka goge bidiyon. Amma ka ƙi, gashi sai bujiro min kake da sabbin ayyukanka. Anya kila kana da cikakken imani kuwa?
Me kika ce ma? Imani ko? Ban san me imani ba, ko ba zan taɓa haɗa hanya da shi ba. Tun tasowata ban san waye mahaifina ba. Saboda haka ban san wani abu na jin ƙai ba. Kar ki rena min hankali Zainab. Ya zama dole abin da na saka kiki. Waye damu da ɓarewar aurenki? Ya ɓare mana, in ya ɓare sai mi. Amma ya zama dole ki ayyukan da zan saka ki. Shine kaɗai zaman lafiyarki a duniya.
Wanne irin aiki ne zan maka yanzu kuma?
An zo wajen. Aiki biyu ne kawai ya rage miki. Da kin aikata su, shikenan mun raba gari da ke. Idan kuma kika ki, to zan watsa mummunan bidiyon ki a social media kowa ma ya gani. To sai me?
Zan yi shi.
Bismillah.
Malam Bala?
Malam Sani.
Kalau? Ya dai?
Hausawa sun yi gaskiya da suka ce hana wani hana kai.
To me ya faru?
Yarinyar nan yar baƙin ciki, Allah bai kaddara za a tafi nan da ita ba.
Ita hassada ga mai rabo, dama an ce taki ne.
Babanta ya samu larura ta makanta. Saboda haka ta ce ba za ta je ba, saboda ba mai kula da shi.
Kuma dama Hausawa sun ce in za ka gina ramin mugunta, ka gina shi daidai kai.
To ai, ba ma wannan nake wa dariya ba, sai dai wannan mungun shugaban. Tsabagen kinibibi da iya yi har da biya mata. To gashi Allah bai kaddara za a tafi da ita ba.
Ai shine nake faɗa maka, za ka iya gyara al'amarin, tunda dai yanzu damar ta bar hannun yarinyar.
Haba malam, da sun bari mun ci kuɗin nan, ai da mun kawo wuta. Dama nawa ne albashi na da ake bani? Abin da Alhaji ya bani ya kai a bani albashi a shekara.
Ai shine nake faɗa maka, za ka iya gyara al'amarin, tunda yanzu damar ta bar hannun yarinyar.
Ta yaya? Na fahimci mutumin nan shugaba iya da matsala da ni.
Abin da nake ta ƙoƙarin faɗa maka kenan, yanzu sun tafi ne?
A'a, suna nan suna zaman shirin neman wata. Zuwa can ta wakilce su.
Ka gaggauta zuwa ka samu Alhaji.
Wanda Allah ya kashe ba mai tashin shi cikinmu. Wanda Allah ya hana ba mai sashi ya samu. Wanda ya dogara da Allah ba ruwan shi da sammu.
Anisa.
Na Abba.
Na gaji da zaman ɗaki, Anisa. Na gaji da zaman gidan nan.
Kana so ne ka ɗan sha iska, baba?
Abin da ya kamata kenan, amma na gaji. Yanzu shi kenan na daina gani har abada. Rayuwata ta canja gaba ɗaya. Inda nake iya gurgurawa in tafi da keke na yanzu ba zan iya ba. Inda nake zuwa in nemo abin da za mu rufa wa kanmu asiri yanzu ba zan iya ba.
Ka daina faɗan haka, baba. Za ka iya karya min zuciya.
Na daina, Anisa. Wallahi abin ne ya damu zuciyata. Ya dame ni matuƙa.
Ina zuwa. Wannan sanda ce.
Eh.
Ka tabbatar za ta taimaka maka gurin wannan ganin hanya.
Eh. Wannan ko?
Duk da na san cewa abin da baka saba ba ne ba. Kaga larurar makanta ba tun ƙuruciya ka same ta ba. Sai yanzu Allah ya jarabce ka da ita. Saboda haka bari mu gwada yadda suke yi su ma da sanda. Za mu ɗan je sai in nunnuna maka yadda za ka yi saboda in za ka tashi fita, za ka iya fita ko kai kaɗai ne. To, tashi baba.
To, mu je.
Yawwa.
Rairayin ne?
Mun bar rairayi nan kan siminti
Eh, nan da nan ne, daɓe ne.
Na gidan nan ka gane yanzu?
Eh, daɓe ne, daɓe ne.
To mu je.
To.
To ta nan. Nan fa.
Yawwa, an dawo rairayin ko?
An dawo rairayi.
Eh, nan rairayi ne ai gashi.
Baba dai kana ganewa wallahi.
A wallahi kuma na ji daɗi.
Abin kuma zai maka sauƙi tun da dai nan da nan in zaka ɗan ji zaka
Eh, duka, eh.
Da kanka.
Sosai. Na ji daɗi sosai.
Kaga akwai tudu da kwari sai Saboda kar kai tuntuɓe.
Eh, haka ne. Eh, haka. Mun dawo wajen zaman ko?
Mun dawo.
To, ina Mene?
Yana bayan ka. Ƙarfen.
Yawwa. Ehen, to. Madalla. Har na ji daɗi fa. Yawwa. Ai, nan gaba kaɗan da kaina zan gungura.
Wallahi.
Ko shiga bayan gida, ko ɗauko wani abu.
Daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne. Wanda Allah ya kashe ba mai tashin shi cikinmu. Wanda Allah ya hana ba mai sashi ya samu. Wanda ya dogara da Allah ba ruwan shi da sammu. Rabbi duk rintsi kar imaninmu ya bar mu. Nazari na gama dukkan nazari. Haƙuri ba kamar mai yin haƙuri daga Allah.